Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin nasu za mu tattauna ne dangane da abubuwa guda biyu. Na farko ya shafi mu'amala ne tsakanin al'umma, na biyu kuma za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi harka na tsaro. Amma bari mu ɗauki na farko kenan. Na ci karo da wani bidiyo da wata, ina ganin suke ɗan zantawa da wani dangane da ra'ayinta, me yasa take so ta auri mai yawan shekaru. Babu shakka yawancin 'yan mata soyayya yana rufe musu idanuwa har su yi da na sani daga baya. To amma wannan yarinya da na saurari hirar nasu, sai na ji ita ta bambanta da sauran mata. Sannan kuma hujjojin da ta kawo, yes, abu ne abin karɓa, abin kuma a yi amfani da shi. Bari mu ji me take cewa tukuna.
In fact, bari in ƙayyade maka gaskiya, ni idan aka ce namiji daga shekara 30 zuwa sama shine wanda nake ganin zai iya riƙe ni, zai iya jure duk abin da zan mishi, saboda ni ƙarama ce, ina ƙasa da shi. Amma yanzu kai kamar kai kana ji da zafin kai, kana gani idan ka rabu da ni ma za ka iya samo wata.
Eh ma.
Ka gani?
No case akan haka.
To kuma Shi yasa na gaya maka ba zan iya auren kamar kai ba.
To amma ki ji mana. Haka kika ce.
Saboda gani nake hankalina da naka iri ɗaya ne.
Babu shakka 'yar budurwa ta yi bayanai kuma ta kawo hujjoji daidai gwargwadon irin fahimtanta. Kuma za mu iya cewa masha Allah tubarkallah. Mene ne tubarkalla masha Allah, yawwa. Shi an ce ra'ayi riga ne, kowa da irin yadda yake ɗaukan ra'ayinsa. Ita ta ƙila ta gani ne from experience na ƙawayenta da suka yi aure, ga abin da ya biyo baya, kuma a zahirance da gaske ne. Yaro matashi da matashiya suna gigin soyayya ne. Ba su san ma menene auren ba, ba su san menene yake cikin auren ba. Shi aure wato in ba ka yi auren ba ne ba za ka iya gane menene yake ciki. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake ainihin zuba masa. To wannan ma'aurata su za su iya ba ku labarin yadda abubuwan suke. Mun sha ganin ƙananan yara 'yan shekara 23 ya auri 'yar shekara 16, 18, 19, amma auren bai wuce wata 3, wani ma sati 2, shikenan za su gane a ce ba wai soyayya ma muke ba, ashe sha'awa ce. Yanzu na san ta a matsayin ta ɗiya mace, ta san ni a matsayina na, shikenan, is gone. Sai ka nemi soyayyan ka gama. Wani kuma a'a, kwalliya take mishi, ganin ta kawai yake ai ba wata kamar ta. Ana zuwa kwana ɗaya biyu, kun kwana a gado ɗaya tare, ya juya ya ganta a muninta, domin kana so ka san asalin ya halittar mutum yake, kalle shi lokacin da yake bacci ko kuma lokacin da ya tashi daga bacci. Sai ta ga kai wannan fa dama dai mudin nan ma ashe ma haka yake. Yana dubawa ya ce kai, ashe ya kamata mu da dama dai haka take. Shikenan fa, dama can ba so ba ne, kawai kyanta ne ya abun nan, shikenan kuma is gone. To amma mafi yawanci masu aure 'yan shekara 30 da kamar yadda wannan yarinyar ta faɗa haka dai, wanda ya mallaki hankalin shi zai riƙe ta kuma zai iya haƙuri da ita. Yes, kuma zai yi nursing ɗinta kamar da zai yi nursing ɗin ƙananan yara, haka zai yi mata. Tun tana jin haushin shi, daga baya bayan an ɗibi shekaru za ta ce oh, da fa wane na yi kuskure, gaskiya Allah ya saka maka, ka yi haƙuri da ni. Yawanci muna ganin su ai suna faɗan haka, su ce oh, ai ni mijina ya yi haƙuri da ni. Akwai yaranta, na yi kaza, na yi kaza, ina ta jin haushin mutane, ina ganin kamar ba a so na, ashe ana sani a hanya ne. Yawanci duk muna jin su. Wani lokaci ma in hira ta kama sukan gaya mana su ce lokacin da abun nan kaza, wallahi da gangan in mishi kaza, ashe duk yaranta ƙuruciya. To yanzu kin auri ƙaramin yaro yana jiji kanshi, kika mishi wannan shirmen, wani marin ki zai yi. A cikin shirin da Abdulrashid suka yi da Malama Zulaihat, sun kawo wani bidiyo da ina jin misali da wani suke nuni cikin nishaɗi, inda yake gaya matarsa cewa babban abin da yake kawo matsala cikin auratayya shine namiji yana faɗa kina faɗa. Wannan in faɗa ka faɗan nan ba kowane namiji ne yake iya daurewa. Wallahi wani sai ki ga backhand kawai, sai dai ki ga jini a bakin ki. Ba kowane namiji ne yake iya daurewa ina faɗa kina faɗa, who are you? So in mijinki na magana, keep quiet and listen to him. Don't even say anything. In ya gama ki ce ka yi haƙuri. Some days later or some hours later ki same shi ki ce wane, lokacin ranka ya ɓaci amma kaji kaji kaji, he will understand you. Amma a'a, yaran yanzu kana yi suna yi. To in baki sa'a sa'a, wallahi wani ɗan dambe ne tuni zai nashe ki. Musamman ma ƙananan yara wanda kansu ke gigi. Akwai wani aure da aka yi, tun ba a daɗe ba aka dinga samun matsala da auren.
Ya zama har an yi saki uku. Could you imagine this? An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Yaranta ya je taɗi gurin budurwarsa, in matar ta kira ta ce, "Na ga kayi dare baka dawo ba," sai ya sa speaker wai wancan ta ji. Ita kuma wancan wawiya, ya san ce wawiya ce ta wajen, tana jin daɗi ana wulaƙanta gida, ba san cewa masu iya magana sun ce bulaliyar tana nan, wanda aka shaɗo uwar gida ke ma ki kauce da shi za a zane ki. Ni an kawo mun case ɗin nan gaban tebur ɗina, har gidan na je na same shi, nace, "Ya kake haka?" Kuma wallahi duka yara ne ƙanana, duka yara ne. Ce wannan abin da kake shirme ne, ka je gaban 'yan matanka, matanka ta kira ka, ka dinga sa musu speaker, me kenan aka yi? Na ce inda suna da wayo su kansu za su ɗauke ka kai gaula ne, baka san me kake yi ba. Har ka ji wai kai, inna lillahi. Wato auren yara fa dole fa sai iyaye sun sa ido. Yanda yake take ban labari, a gaban shi muke magana, ran ma na kira shi ya sa speaker, wata ta ce, "Ke baki da zuciya kamar karya, ki bar gidan mana, dole ne." Ce ah, matanka ake gaya maka haka a gabanka? To Allah shi kyauta. Ba mun ce auren ƙananan yara da yara, a'a, amma dai a riƙa dubawa. Mafi yawanci ana samun matsaloli a gidajen nan, tsakani da Allah ana samun matsaloli ba kaɗan ba. Bari mu tafi ga ɓangare na biyu, shine magana da ya shafi tsaro. Akwai ƙanina Mansur PPRO na jihar Kaduna, jami'in kula da harkokin 'yan sanda kenan, public relation officer ko yawwa, police public relation officer na 'yan sanda na jihar Kaduna. Mansur, na gan shi da wani yaro inda yake yana wani bayani ne da sai na ji tsoro. Yes, ƙila ku kun kalli, na ce muku nakan kalli abu ne ta angles. Ƙila yawancin mu mun kalli bidiyon amma ba mu bi da wancan hankalin ba. Wayansu kuma sun, yes, za su iya bi da hankali, amma domin mu abun nan, bari mu sake dawo da bidiyo ɗin, in muka kalla sai mu ma bidiyon li'irabi. Ga wannan.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, yau ma wata rana ce wadda Allah ya bamu nasara inda muka ceto wani yaro mai suna Abdulmumini, wanda wasu ɓata garin mutane waɗanda mun sha gabatar da su a nan kuma mu kai su kotu na cewa suna sata yaran jama'a domin su kai su a canza musu suna ko a yi wani tsafi da su ko a cire musu koda ko kuma a je a yi aikin bauta da su. To sun shahara wajen sata ƙananan yara a dukkan faɗin ƙasar nan. So wannan ya sanya Allah ya bamu nasara muka samu bayanan sirri na sato wannan yaro da suka yi daga Zamfara. Kuma Allah ya taimake mu muka zo muka kafa jami'an mu har Allah ya sa muka kama ita wannan mata, muka kuma samu nasarar a ceto shi wannan yaro mai suna Abdulmumini. A ita wannan baiwa Allah da kuke gani, su ne wanda muka gabatar wanda suka sato wa'innan yaran, wanda sai da muka je jihohi akalla 13 domin mu tabbatar da cewa mun ceto wa'innan yaran, kuma mun kamo syndicate ɗinsu, wanda a syndicate ɗinsu ne wanda muka samu akwai ita wannan wanda muka ƙara samu yanzu mai suna Khadija Ibrahim da Rahab da Ifoma da Israel da Ibrahim Hassan, wanda yake mutumin Zaria ne, wanda shi ma ya fito. A yanzu haka muna da labarin cewa ya nemi ita wannan yarinya Khadija domin su zo su ƙara haɗa kai su forming wani gang wanda za su ci gaba da ɗaukar yara. Sai ta ga ɓangaren shi babu kuɗi sosai, muhalin da ta faɗa wani gang kenan, wanda su ma syndicate ne daban wanda suke sata yara ƙanana, wanda shi mai shugaban gang ɗin nan mun bi shi, amma Allah ya sanya ya tsallake, mai suna Adamu, mutumin Nijar ne. To kuma a yanzu haka muna nan, jami'anmu suna nan sun bazama ko ina da ina. Insha Allah tunda muna da hoton shi, muna da wannan ɗin shi, kuma insha Allah za mu tabbatar da cewa mun samu kama shi domin mu gurfanar da shi a gaban kotu. Abin da zai baku mamaki, wannan mutane har yanzu shari'a su ake yi. Mun ma yi mamakin yadda suka fito, wanda har ya kai ga cewa ko Talatar nan ita abin take mana magana zuwa Laraban nan na 17 ga watan ita wannan Satumba da muke ciki, an zauna wannan shari'a. Amma wannan bai sanya su ɗauki darasi su daina ba wannan.
To madalla, kamar yadda kuka ji ne a cikin wannan bidiyo ɗin, ga yaro dai an tsinta, kuma 'yan sanda ne ma suka kubuto da shi, suka kuɓutar da shi. A bayaninsa ya nuna ita wannan mata akwai case a kanta, similar case akan sace yaran mutane. To amma yau an wayi gari ta sake aikatawa, kuma an sake kama ta bayan ga wancan case ɗin a kanta. Dan Allah, a matsayinku na 'yan Najeriya, menene ya wani abu ne zai fara zuwa ƙwaƙwalwarku akan wannan lamari?
Wani irin ƙasa kenan muke da shi? Ƙasar nan Najeriya ƙasa ce mai albarka. But amma mu mutanen Najeriya ne muke wulaƙantar da albarkokin da Allah ya bamu. Malamai na addini sun ce Allah ya karamta bani Adama. To mu ma fa muna cikin bani Adama nan, sai in ga kuma mu ma akwai wani special karrama da Allah ya yi mana a nan Najeriya. Allah ya karamta mu. To amma sai muka nuna ma Allah no. Mu ba damu da wannan karama da kai mana ba, mu ka bar mu kawai da tunaninmu. To abin da yake faruwa da mu kenan. Ta yaya za a ce an kama mutum da laifi, sannan kuma ba a gama case ɗin ba a sake kama shi da similar laifi? Tsakani da Allah, muna ma kanmu adalci kuwa? 'Yan sanda suna iyakacin ƙoƙarinsu, tsakani da Allah. 'Yan sandan Najeriya suna iyakacin ƙoƙarinsu na gabatar da case kotu. To amma the problem, me yake faruwa a kotunan mu? Yes, this is a question that we need to ask ourselves. Me yake faruwa a kotunan mu? Akwai matsala. Akwai matsala. Ya kamata mu a matsayinmu na al'umma mu yi ƙoƙari mu gyara. Su ma alƙalai su yi ƙoƙari su gyara. Na sani wani zai ce ba ka gane ba ne, sannan ka sai ka hau kujerar alƙalanci. Wallahi da gaske ne, na yarda da kai alƙali. Alƙali, wallahi na yarda. Ai na taɓa cewa ba ka iya sanin abu sai ka hau kujerar abun. Kamar yadda nakan ba da misali, ba ka iya sanin menene akan mulki sai ka hau kujerar mulki. Yes. To amma me? Gara a ce ka rasa aikinka akan gaskiya da a ce kana aikinka ba akan gaskiya ba, dan ba menene, ana tunanin gobe ne. Wannan da suke ganin za su iya threatening ɗinku a matsayinka ko na alƙali, misali nake yi, ba na ce ana yi ba ne. Ce in baka yi kaza ba to za mu yi maka kaza, ko za a yi kaza, za a yi kaza. Ni na yi imani har ga Allah, idan ka tsare gaskiyanka har ga Allah, to Allah zai kawo maka mafita. Don't ever doubt your Lord. Don't ever doubt your God. Kar ka taɓa shakkan Allah. Yawancin abin da muke kenan, muna shakkan Allah ne. Inda mun ɗauki Allah da ya ɗauke mu, to da ba haka ba. Wallahi Allah na da iko akan kowa, Allah na da iko akan komai. So mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiya, domin ire-iren waɗannan matan, shi yasa ba ina faɗa muku ba ne dan a yi, a'a, ina gaya muku ne, shi yasa a wasu guraren idan suka shiga hannu ba a barin ma jami'an tsaron su zo, sai a aikata musu, wanda ke kuma ba daidai ba ne. Ma'ana mutane su ɗauki doka a hannunsu, ba ma son a riƙa ɗaukan doka a hannu. To amma me, hukumomin su ma su riƙa yin abin da ya dace. Wannan shi ne zai sa a ji daɗi kuma a zauna lafiya. Amma wannan mata, ƙanina Mansur, bai kamata ta sha ba. Ku ci gaba da aikin ku na 'yan sanda, Allah ya gani, ya ga kun sauke naku. Wanda kuma ba su sauke nasu ba, Allah ya gani. In sun je can sa gaya musu cewa wane ne ya hana mu. Eh, wane ne ya hana mu. Duk abin da zaka samu a duniya, tun kana cikin cikin mahaifiyarka Allah ya riga ya rubuta maka. Ƙaddarorinka duka, arzikinka duka, aikinka duka, an riga an gama. Muna fata Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon gyara wa'insu abubuwa namu. Assalamu alaikum warahmatullah.